Baƙi ne da sigar mutane, amma mala'iku. Faƙalu, suka ce da Annabi Ibrahim ne: Assalam, salam, da sigar mutane.
Salama. Qala inna minkum wajilun.
Annabi Ibrahim ya ce gaskiya ba mu saba ganin baƙi a daidai irin wannan lokaci. Inna wajiluna minkum. Khaifuna, wajil tsoro kenan. Wajiluna, mu masu jin tsoro ne a gare ku, gaskiya ba mu gane zuwan ku ba. Me ya ku yanzu ba mu gane ku ba? Domin akwai nasoshi a baya shi kawo musu abinci ga ba su ci bai, sai ji tsoron su. To ko ba mutane ba ne. Sannan da ya ce inna minkum wajiluna, inna wajiluna, inna sunan inna ne da nasabar ta, wajiluna shine labarin. Inna minkum wajiluna, mu masu jin tsoro ne a gare ku, nan ba mu gane mu'amala ku ba, mun ga mun ba mutane kuke ba.
Qalu.
Sai mala'ikun suka ce da shi: la taujal, kar ka ji tsoro Ibrahim, la taujal, kar ka ji tsoro.
Inna nubashshiruka.
Mu yanzu mun zo mu baka bishara ne.
Bi ghulamin.
Matarka za ta haihu. Bayan ya samu Annabi Ismaila da wajen shekara 14. Annabi Ismaila ɗan sai da Hajara, to ita kuma tsohon matarsa ta asali sai da Sara ba ta samu haihuwa ba, tana ta roƙo. Allah sai ba ta ladan isari da aka ba ta baiwa, ta baiwa Annabi Ibrahim, kuma aka samu ɗa. Ita ma bayan shekara 14 zuwa 15. Sai Allah ya turo waɗannan mala'iku su zo da bishara gurin Annabi Ibrahim, kuma za su wuce gurin Annabi Lut su ya gargaɗa waɗannan kafirai. Sai ce a'a, kaka ji tsoro, inna nubashshiruka, mu muna baka labari ne da gulamin, da wani gagarumin ɗa, alimin, malami, masani, annabi ne a shaƙa ya haifa, a shahada ya haifi Yaqubu, Yaqubu ya haifi Yusufu, Yusufu a zuwa ta gwagwarmaya ya dawo Misira, daga nan bani Isra'ila ta dawo cikin Misira, a ta haifar annabawa har zuwa Annabi Musa. Saboda haka wannan ɗa Ishaqa shi za a ba shi, gulamin, gagarumin ɗa, alimin, ka gana a shine da mar'uti nan ma duk gulamin alimin, da ɗa malami masani, annabi ne. Annabi Ibrahim sai ba su amsa. Ƙala ya ce: A bashartumuni, yanzu fa ba ni bisharar zan haihu shekaru 120 ɗina a duniya, mata ta shekara 100, mahaifarta ta bushe ta daina haihuwa.
Abashartum.
Wala an masaniyar kibaru, shekaru sun same ni. Kibaru a nan shekaru, old kenan, shekaru daɗewa. Kibaru ba girman kai ba, girma ya sama shine tsufa kenan. Kibaru ya same ni da bai mutu bashiru ne. To wata bishara za ku bani kuma da wace iriyar bishara ce wannan, wace iriya ce?
Qalu.
Sai mala'ikun suka ce muna baka labari da maganar gaskiya ne, Allah ya gaya mana.
Fala takun min al-qanitin.
Karkaɗe bai ƙauna, karkaɗe bai ƙauna, kan fiye na taɓa na ɗumin rahmatullah, ma'ana kakka fidda rai. Amma dai a ƙa'idar shekarun da aiwa da haihu ba, shekaru ne na ɗan adam, matar ta yi shekarun da ba ta ba, amma yanzu juyi ne yake. Fala ta kuma na ƙantina, kakka zama daga cikin masu ɗebe ƙauna. Kakka zama daga cikin masu ɗebe ƙauna. Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, ba ƙauna nake dai ba. Wa man yaqnatu min rahmatir rabbih, ai ba wanda ba tambaya yake ba ana istifhami ne inkari. Dama akwai istifhami inkari. Kamar mutum ana da yake ni ma hukaci ne, tambaya yake ko kuma korewa yake yi? Kaga duka tambaya ce da Hausa. Mutum kai abu da hankalin da zai ce kai ni ma hukaci ne, ai yana korewa ne. Amsar ta ni ba mahaukaci ba ne da za a yi maka. Ka gane? Da ce manyan ka na ai ba wanda zai daidai ƙauna
min rahmati
daga rahamar ubangijinsa, samun ɗa mai ilimi kenan, illa dallun, ba wanda yake iya ƙauna daga samun rahamar Ubangiji sai batattu, sai batattu.
Qala fama khatubukum.
To Annabi Ibrahim sai ya saurare sai to qala fa ma khatabukum, san ma kan yanzu ne na takwas a can ƙasa cikin wazariya ce irin wannan kirkin Allah ta ci maimaitawa. To Annabi Ibrahim sai ya dawo ke ce a qala sai ce fa ma khatabukum, to me magana ku, khatabukum ne labarin?
Ayyuhal mursalun.
Ya ku waɗannan manzanni, waɗannan manzanni ba, qala ba ma khatabukum ayyuhal mursaluna, ba manzanni na mutane ba, ba manzanni Manzanni annabawa. Al-mursaluna anan yan aiki, so ayi yan aiki mala'iku ne. Kaga anan mursaluna mala'iku ne, ya ku waɗanda Allah ya aiko din, ayyuhal mursaluna. Qalu, mala'ikun sai suka ce inna ursilna, mu an aiko mu ne, mabani ne majhuli ne, mu an aiko mu ne ila qaumin, zuwa wasu mutane mujrimi na ɗan iska, maganin ɗan iska aka aiko mu. Kai rahama muka zo ma da ita da labarin ɗa da haihuwa, amma an aike mu ne zuwa ɗan iska, su ne mujrimai. Ina kenan za su je? Garin Annabi Lutu, hanya ce ta biyo da su.
إلا آل لوط.
Amma mutanen 'yan iskan garin mujrimai, wato za a sami istisna'i a cikin istisna'i, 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 togaciya a cikin togaciya, a ce tun mutanen gari ɗan iska ne ban da wani. To a nan suka ce za mu je mu ragargaza mujrimai banda mutanen, banda iyalan Annabi Lutu. To a cikin banda su, amma kuma banda matarsa. Za mu hallaka mutane banda iyalan Annabi Lutu, amma kuma banda matarsa. Istisna'i ne a cikin istisna'i, Qur'an ne kawo wannan. Za mu hallaka mutanen Annabi Lutu banda iyalansa, amma kuma banda matarsa. Kaga Alqur'ani, an gane? Za a hallaka mutanen garin gaba ɗaya, amma banda iyalan gidan Annabi Lutu. To iyalan kuma wanda ba za a hallaka ba ɗin banda matarsa, sai tana da mata kenan hallaka ta za'i, banda iyalan Annabi Lutu, amma kuma banda matarsa. Ita ma sai ta shiga cikin wakacin halaka kan, saboda za mu matan annabawa biyu kangararru ne ɗan iska, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Wa marata Lutin wa marata Nuhin na to mu je ne.
إلا آل لوط.
Illa ala Lutin, sai mutanen Annabi Lutu iyalansa, inna la munajjuhum, za mu tsamar da su gaba ɗaya, ba za mu halakar da su ba, ajma'i na gaba ɗaya, illa ma atau, in ban da matarsa, in ban da matarsa. A sai da bayani ai illa ala Lutin inna la munajjuhum ajma'ina illa ma atau, sai dai kuma banda, sai dai matarsa banda ita a cikin tsamarwar. Kaga in istisna'i ne a cikin istisna'i fil istisna'i Qur'ani ya kawo.
قدرنا
Mun lissafa ta, mun gwada ta, mun ajiye ta, innaha la min al-ghabirin, suna daga cikin wato gabiri ne wanda aka halaka su gabar, wanda aka ajiye ta a cikin halaka ke.
فلما جاء آل لوط.
To da mala'iku shine al-mursaluna din, shine fa'ilin. Falamma yayin da ja al-mursaluna ala Lutin, maf'ulin kenan, haka ce. Falamma yayin da ja al-mursaluna, manzanni suka zo. Manzannin nan mutane ne ko mala'iku? Dama ana yake da cewa ai mala'iku ne. Falamma yayin da ja al-mursaluna, manzannin suka zo wa ala, bai ce ali ba, bai ce alu ba, saboda maf'uli ne. Da suka je wa ala Lutin, mutanen garin Annabi Lutu.
قال إنكم قوم
Annabi Lutu hankalinsa ya tashi gaskiya, dan ya ga kyawawan samari, kuma ya san waɗannan ɗin iskar gari irin waɗannan baƙin suke so su ci mutuncinsu, su kama su su yi musu fyaɗe. To shine falamma ja'a ala Lutin al-mursaluna qala, sai shi Annabi Lutu ya ce innakum, kai waɗannan samari baƙi, qaumun, wasu irin jama'a ne, munkaruna, ban san ku ba, munkaruna wato na kira ne, ban san irin ku ba, ban taɓa ganin irin ku ba. Munkaruna ba munkiruna ba, munkiru daban, munkaru daban. Da ta yi munkiruna su ne munkirai, amma nan munkaruna ababen rashin sanin ku, ban san ku ba. Mutane ne waɗanda ban san ku ba.
قالوا بل ما كانوا
Mala'ikun suka ce bal, kwanta da hankalinka Lutu, kwanta da hankalinka, ji naka, mun zo ma ne bi ma kanu fi yamtaru, da abin da suke shakka. Suna shakka kai annabi ne, kai mai matsayi ne a gurin Allah, in ka ce Allah ya yi ba zai ba. Shine yamtaru na daga abin da suke shakku.
وأتيناك بالحق
Mun zo ma da umarnin gaskiya.
وإنا لصادقون.
Wallahi mu masu gaskiya ne.
فأسر بأهلك.
Kawai dai abin da aka ba mu date, kai tafi da daddare, fa asiri, ka bi dare, bi ahalika, da iyalan gidanka, bi ƙiƙi min laila, a cikin dare, ka samu sa'ar dare ka fita kawai. In dare ya zami aiki, in dare ya zami aiki. Isa galibin ta'adi da barna mata da faɗan ƙabilanci ko na kaza, galibi 'yan ta'adda cikin dare suke zuwa. Kowa ya dawo gida, ɗan kasuwa ya dawo, wanda ya fita kaza ya dawo, ana gida a kwance, sai a babbaka gari wuta. Ya ce to irin wannan dabarun matsayata suka kwaikwaya. Ce to mala'iku ne suka zo da wannan usulubin. Shi ne fa asiri, kai tafiya da ahalika, da iyalanka, da gidan yana da cikin dare.
واتبع أدبارهم.
Wata biya dabara, idan ka tura iyalanka baya gaba, kai ka zama kai ne na ƙarshe, ka tabbatar kowa ya fita daga iyalanka.
ولا يلتفت منكم أحد.
Kuma ƙa'ida Allah ya ce kar wanda ya waiwayo. Duk rugujin da za ku ji, za a ɗaga gari a yi ihu da carar zakaru da waye, kan wanda ya waiwayo. Duk wanda ya waiwayo, soyayya ce ta sa zai sa ya waiwayo. To matar ku tana ciki har ita aka fita, amma da ta ji mutane suna ihu ta san ƴan uwanta ne, domin ita ce a gidan Annabi Lutu. Duk sanda aka yi baki ita take hura wuta ta tada hayaki, tana nuna wa 'yan iskan gari ga samari sun zo, ku zo ku kama. Ita ce kamar ƙetar sun su a gidan Annabi Lutu. To ta ji ihun su ta waiwayo. Kada wanda ya waiwayo.
وامضوا حيث تؤمرون.
Ku wuce ta inda aka umarce ku, ku bi doka.
وقضينا إليه ذلك
Allah ya ce muka hukuntar, muka zartar da wannan al'amari.
دابر
Anna dabir ha'ula'i, cewar asalin shine dabira, asalin tushiyar waɗannan kafirai azzalimai, maqtu'un, ababen yankewa ne, an datse igiyarsu. Musbihina, da asubar fari, da asubar fari za a datse asalinsu.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
To shi kenan, ƙur'ani sai ce samari sun zo gidan Annabi Lutu, za su kyawawa. A ke Jibril ne, rigima kenan. Za su tsokano rigima har daga rami. Sa'a Zara'ila ne fa suka zo. Sai Mika'ilu, sai Sarafila mai hurar tashin kiyama. Amma a kyawawan samari, su kuma 'yan iskan gari sun zo sun gansu, matar ta yi musu tayi ne. Sun gane shine waje a ahalul Madinati. Sai 'yan iskan Madina, ba fa Madinar manzo Allah ba. Nan fa Madina ana nufin birnin garin Lutu, ba fa Madina ta Annabi ba. Sai ka gane wani gari ake labari. Waje ahalul Madina, sai 'yan iskan garin suka zo, mutanen birni, 'yan iskan birni ya sabu shi wanda murna kawai suke yi. Aba ma nasu, dan zatin Allah, dan Allah, ina ka aka ba su nan ai ni aka da wajen ahlul Madinati Murna kawai suke an samu samari, za a yi masa kun ƙarfi, yaro za ka ɗauka no bala'i.
يستبشرون.
Ya sabu shiru ne bishara kawai, ina zuwa da aka baki gidan Nuhu, ku zo, ya sabu shiru na mutane sun samu, ku zo a je kawai. Shi ne ya sabu shiru na ana murna kawai suke, bishara suke yi. Kala Annabi Lutu jikinsa ya sanyi.
قال ضيفي
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, na haɗa ku da girman Allah, kar a kunyata. Inna ha'ula'i, waɗannan da kuke gani zai fi, dan Allah, dan Annabi, ba ina ne, dan Allah ku rufa mun asiri abin da kuke ɗin nan, waɗannan baƙi ne. Eh, har ta fa bahuni, dan Allah ka ku kunyata. Lalle ni yake shi kansa bai san zuwa ba, tun da sun baro gurin Annabi Ibrahim. Kan da Annabi ka kunyata laifi. Wattaqullah, ta Allah, samari yan iska, ku ji tsoron Allah, tunda su ne aibo wala su ku zuni ta Allah, ka ku tozarta ni, dan ka ku kunyata nan, ka ku tozarta ni. Qalu, daga nan yan iska suka ce kai, awalam nan haka kai ba mu ja mako ne ba ne.
A kan bakar Musa bana a yan iskan gari ne. Ai ba wani wayar a wannan haka. Kai ne mu ga ma ba ne. Tun da mu ma ka je ni. In za mu iskanta mu ba ruwanka. Awa lamnan haka ba mu ja ma kunne ba. Kuna gane Qur'ani? Ba Nasir kana ganewa? Awalan ai wannan ne nan. Awalam nan haka. Kai ba mu ja ma kunne ba. Ba mu hana ka ba. Anil alamin daga in halittu sun zo kyawawa irin waɗannan. Ina ruwanka gafara. Eh, za su kunyata shi. Ala annabi Lutin yake cikin sanya murya. Ha'ula'i banati, ga 'ya'yana mata. In aure za ku dan zatin Allah ku zan aure ku. Ga 'ya'yana mata su ne halittar ku. Su ya kamata ku zo ku aura. An ce 'ya'yansa da na cikin ko kuma 'ya'yan zamaninsa mata. Ha'ula'i banati, 'ya'yana mata, in kuntum fa'ilina, in ma jima'in za ku su ne na halal in kun aura. Allah sai ya buga manzala san fi ce la'amurka ya rasu la kwata da hankalin ka in mutanen Makka ƴan iska ƙananan ƴan iska ne. Bari ma ya rasu la la'amurka na rantse da adadin rayuwarka. Yanzu da rayuwarka nake rantsewa ya rasu da rayuwarka na rantse, rayuwarka ta cancanta rantse da ita. La'amurka na rantse da rayuwarka ya rasu lallai. Innahum su mutanen Makka ƙananan iska ne da fi sakrati magagin halaka suke ya amahuna suna ɗimota. Fa kazar humus sayhatu, Allah ya ji wurin tsohon manzo Allah an koma kan kisar lodo. Fa kazar humus sayhatu, waɗannan yan iska sun zo za su rungumi waɗannan mazaje, mazaje fa mala'iku. Sai mala'ikan ya ihu ya halaka su, shine a saya tsawa mushrikina a halin suna kallon gurin kullowar rana. Kaji Allah muka sanya aliha, muka sa wani mala'ika ya sanya kamar yadda ake sa shebar a cikin yashi. A danna shi gazan danna shi lebar aiki. Aka ɗago garin gaba ɗaya aka yi sama ne. Ya sharar da garin gari da aka juya kamar yadda mai waina suke juya waina. Aliha ha safira tunda za a maza suke dannewa da su ma sai aka ɗaga garin gaba ɗaya aka kifar da su. An ce ko ciyawa ta fitowa a garin yanzu. Annabi ma da zai wuce zai je Tabuka ya ce da zabai duk wanda zai wuce ta daidai wajen ya ƙaƙaro kuka ko kuma ka wuce kana kuka. Saboda in karaya a gurin ma ka an daɗe wani bala'i zai sace ka. Malaman tarihi sun ce ko tsuntsu ba eh?
Kowa kenan gaba ɗaya.
A'a, baka zo ba ne. Ka ga matsalar rashin zuwan ka. Duka garin aka gaya muku?
A'a, ba haka ba ne.
To ka tambaye su in an tashi. Ka ga yadda za ka je ka ɗora ka ce na ce aka je ka ai da aka yi istisna'in fil kana nan muka yi istisna'in fil istisna'i. Kana nan muka yi al-istisna'u fil istisna'i. Illa ala lutin illa imra'atahu. Kazun baya. To ba dai garin ba. Ai su an ce su fita da asuba. Ba dai za mu koma ma baya ba lokaci yayi. An ce ga lokacin da za su fita zai su fita da bari mutanen garin su fita mutanensa ya tsaya a bayan amma a cikin wanda iyalansa akwai wanda za a halaka. Ita ce matarsa. Ka gane? Yawwa. Aliha safilaha wa amtarna alaihim muka yi musu ruwa ruwan duwatsu. Amtarna ba ruwan sha ba. Wa amtarna muka yi musu ruwa alaihim a kansu hijaratan na duwatsu min sijilin na wutar jahannama. Irin yadda ake wa waɗanda aka halaka da suka zo rubuta ɗakin Ka'aba. Inda fi zalika wannan fa la'ayatu wa'azi ne lil mutawassilin ga waɗanda za su ɗau alamu wanda in an musu alamun azaba za su gane. Wa inna hada bi sabilin imanin ka tabai mutanen Makka tana nan hanyar su ta zuwa Sham wannan garin yana nan tsaya nan. Kenan ko inna bi zalika ayatin lil mu'minina ga mu'minai.